Ni ne mai suna Usman Emmanuel a cikin wannan channel ɗin mai suna Lafiya Uwar Jiki Hausa TV. Zan muku bayani akan wani magani ne wanda ake amfani da ita ta ɓangaren ulcer. Shi wannan maganin yana da matuƙar amfani sosai ga duk wanda ya sha shi. In Allah ya yarda, duk wasu matsalan ulcer da ya jarabce ka, ka sha wannan maganin, da yardan Allah za a samu kariya sosai jama'a. Za ka iya cewa ka sha magunguna daban-daban baka ji ka samu sauƙi ba, amma dai bisa ga yanayin ƙa'idodinsa ne. In kana yawan sha kuma kana cin barkono, to abin ba zai tafi daidai ba. Saboda haka a daina cin barkono a kuma sha wannan maganin, komai zai tafi daidai. A danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa a cikin wannan channel ɗin mai suna Lafiya Uwar Jiki Hausa TV. Zan muku bayani akan wannan kwalban, ga ta nan kamar haka kuna kallon ta. Ga ta nan kamar haka, AMAC. Shi wannan AMAC ɗin kwalba ne na ulcer, kuna kallon ta kamar haka. In ka sha shi ta ɓangaren ulcer, da yardan Allah duk wayansu matsaloli na ulcer ko da chronic ya yi zai iya warwarewa. Ga ta nan kamar haka. A jarraba wannan kwalban mai suna AMAC, a yi amfani da shi. Ga shi nan kamar haka. Buɗe muku shi kuna kallo, ga ta nan. Ga nan goranta nan kamar haka. Kuna kallon ta kamar haka, ga shi nan. Yauwa, shi yanayin shan shi sau uku ne a rana, za a auna a marfi sau uku. A sha da safe, a sha da rana, a sha da yamma. Ga nan takardan a ciki ta ma. Saboda haka in ka siya sai ka buɗe ka karanta ka duba, don wayansu sukan iya shan overdose ko kuma bisa ga yanayin shekarunka. Yauwa, ga ta nan kamar haka. Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa a cikin wannan channel ɗin mai suna Lafiya Uwar Jiki Hausa TV. Wannan kwalban tana da matuƙar taimako sosai a jiki. Yauwa, a yi amfani da shi zai taimaka sosai jama'a. Ga ta nan kamar haka, AMAC. Kada a manta jama'a, danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa cikin wannan channel ɗin mai suna Lafiya Uwar Jiki Hausa TV. Yauwa, bayan kana shan ta, ka sha wancan kwalban mai suna AMAC ɗin nan, to akwai wadda za ka ringa haɗawa da shi shi ma. Wato wani capsule ne mai suna Omeprazole capsule. Ga ta nan kamar haka, kuna kallon ta. Ga ta nan a hannuna kamar haka. Omeprazole. Ga shi nan kamar haka. Yauwa, shi omeprazole nan za ka dinga sha ƙwaya ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Ɗaya da safe, ɗaya da yamma. A yi amfani da shi ana sha, yana da matuƙan taimako sosai don shi in ma ciwon ciki ne zai iya sa ka, ko ciwon zuciya ne zai iya sa ka, ko ciwon baya ne zai iya sa ka, zafin jiki duka zai iya sawa. Hanyoyi ne na ulcer suna nan daban-daban ga mutum wanda bai fahimta ba kuma zai ta shan wahala, yana shan wahala, amma kuma ya sha wannan magungunan to zai iya samun kariya sosai a jikinsa. Ga nan maganin kamar haka kuna kallo a ciki. Ga nan katin shi kuna kallo kamar haka. Za ka cire ƙwaya ɗaya da safe sai kuma ƙwaya ɗaya da yamma. Dukansu dai 14 ne a ciki. Yauwa, kafin kwana 7 ka gama shi. Ƙwaya ɗaya da safe, ɗaya da yamma, ɗaya da safe, ɗaya da yamma za ka yi ta sha har na kwana 7. Kada a manta jama'a, ana sha banda cin barkono. In kana cin barkono abin ba zai tafi daidai ba. Yauwa, ga shi nan kamar haka. A yi amfani da wannan magani mai suna Omeprazole saboda a ɗaya taimaka ta ɓangaren ulcer da kuma wancan kwalban mai suna AMAC ɗin nan. A danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa a cikin wannan channel ɗin mai suna Lafiya Uwar Jiki Hausa TV.